فاهدني لما اختلفوا فيه من الحق إلى صراط مستقيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam.
الحمد لله, a yau wannan rana ta Alhamis mai tarin albarka, wadda ta zama ɗaya daga cikin ranakun da muke gabatar da karatu na Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atul Azhariyya a wannan babban masallaci na Alhaji Yaro Kambo da ke tsohuwar kasuwa a Hausawa Asibiti a garin Potiskum a jihar Yoban, tarayyar Najeriya. Alhamdulillahi, wannan karatu da za mu gabatar a yau shine zama na 32 a cikin jerin karatun wannan littafi mai tarin albarka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun wa sifatul jam'i bayna salataini al-mushtarikataini fil waqti rukhsatun idza kana fil barri duna al-bahr, fa idza zalat ash-shamsu ala al-musafiri wa huwa fil manhali aw huwa raqibun wa nawa an-nuzula ba'da al-ghurubi jama'a bayna as-salataini jam'an suriyan yuqi'u az-zuhra fi آخر وقتها والعصر في أول وقتها، وكذا إذا نوى النزول بعد الإسفرار وقبل الغروب، ويجمع بين المغرب والعشاء للمطر وحده أو مع الظلمة والطين لا مع الظلمة وحدها. وفي جمعه للطين وحده قولان مشهوران. وصفة الجمع لذلك أن يؤذن للمغرب على المنار أول وقتها ويؤخر صلاتها قليلا، ثم يؤذن للعشاء في صحن المسجد أذانا منخفضا، ثم يصلونها قبل مغيب الشفق، ثم ينصرفون ولا يصلون الوتر إلا بعد مغيب الشفق. والله أعلم. Malam ya ce mana a faslun, rabewa, wa sifatul jam'i bayna salataini, yanda ake hada tsakanin salloli guda biyu, al-mushtarikataini, wanda suka yi tarayya, fil waqti, a cikin lokaci. Malam ya ce mana ruksatun, akwai wani tsari na sauƙi wanda shari'a ta zo da shi. Wato a nan abinda malam yake fahimtar da mu shine idan an zo za a yi sallah, duk lokacin da aka zo za a yi sallah, sai zama sallah ce ta mutanen da suke da uzuri, wato matafiya. Kun ga matafiyi ba irin ka kai da kake zaman gida ba ne. Lokacin azahar ka ɗan bar abin da kake ka tashi ka yi sallah, lokacin la'asar ka ɗan bar abin da kake ka tashi ka yi sallah, lokacin magariba haka, lokacin isha ma haka. Shi matafiyi ba zai so a duk lokacin azahar sai an tsayar da mota, an ja birki, an tsaya an yi sallah, lokacin la'asar a tsaye da mota a ce za a yi sallah, lokacin magariba haka, lokacin isha. To kun san za ku ji matafiya suna cewa wai a tsatsayawa ko da ta minti 1 ce ko 2, to tana ɓata saurin tafiya, tana sa tafiya ba za ta yi sauri ba. Saboda idan ma tsaya wata minti 2 za a yi, to motar tana cikin gudu, idan za a tsaya ba sai an rage mata ƙarfin tafiya ba? To in an rage mata ƙarfin tafiya aka tsaya aka yi minti 2, lokacin da aka gama sauke wadda za a sauke ko aka gama abin da za a yi, In an yunkura, motar za ta sake warewa kamar tafiyarta ta ɗazu a lokaci ɗaya, ko sai dai a hankali? Kun ga dole sai dai a hankali. To wannan jan rage tafiyar a tsaya da samu ta fara tafiya a hankali a hankali har ta ware, ai dukka a cikin tafiya yana cikin lissafi. Inda a ce ba a tsayan ba, to da babu wannan lissafi. Don haka a nan sai shari'a ta ba mu wani tsari mai kyau. Tsarin shine, duk lokacin da ya zama an shiga yanayi na tafiya, to ba wai ana maganar wasu uzurrurruka na jama'a ba, a hatta sallah da tafi komai muhimmanci a cikin rayuwar addini, da tafi komai muhimmanci a cikin rayuwar mutane, to ba a ce idan lokacin kowace sallah ya yi a ja a tsaya ba, domin shari'a tana itibari da uzurrukan mutane. Yanzu musamman wanda suka ɗauki a abubuwa masu rai, irin shanu, irin awaki, kun ga ai kwata-kwata ba a so su dinga tsaye-tsaye, domin in za su yawaita tsaye-tsaye to za a samu matsala. To amma wani abin mamaki shine, kana iya samun direba wanda za ka ga kamar shi yana ga yayi karatu, da yake ga yayi karatu sai ka ga abin mamaki, wannan ganin yayi karatu din shi a gurinsa zai yi aiki da karatu, yana tafiya da yaran motarsa, duk lokacin sallah in yayi sai ya nemi guri ya tsaya. Akwai direbobi wanda sun ɗan soma zuwa makaranta, sun ɗan yi karatu kaɗan, za ka ji yaran motarsu suna yaba musu cewa ai ogawa na kan duk lokacin sallah sai ya tsaya. To idan ana ga hakan kamar wata gwaninta yayi, to bai fa fahimci karatu ba ne, domin in ya fahimci karatu, addini shari'a ba ta ce kowane lokacin sallah ka ja ka tsaya ba, saboda kai ma in har za ka je guri a awa 3 ko awa 5, to wannan tsayawa a yi sallar insha Allah sai ya canja maka tsarin lokacin da za ka isa inda kake so. Don haka abinda shari'a take so, akwai tsari da za a jawo sallar farko, a za a jinkirta sallar farko a jawo sallah ta biyu, kamar yadda za mu ji malam zai faɗa mana. Malam ya ce mana ruksatun, an samu sauƙi, iza kana fil barri, idan ya kasance tafiyar ana yin ta ne a cikin sarari, wato akan ƙasa haka kan kwalta. Malam ya ce mana dunal bahari, banda kogi, saboda kun ga kogi idan mutum yana tafiya akan ruwa, ana samun wani lokaci da za a ce za a ɗan yada zango a huta a cikin ruwa ne? Babu lokacin da za a yada zango, domin in za a yada zangon a cikin ruwan ba inda za ka samu bishiya ko ka samu wani guri da za ku ce za ku tsaya ku dakata, a ce a wannan gurin in an sauka an huta a wuce. Shi ruwa in an shiga kawai, in dai har ruwan da ya kai a sa masa jirgin ruwa ne wadda za a dinga tafiya gari da gari, ƙasa da ƙasa, to sai dai fa komai ku dinga yi a cikin ruwan, komai ku dinga yi kawai kuna cikin ruwan, babu tsayawa, domin tsayawar za ta iya zama matsala. Kuma in an tsaye ma to ina za ka fito, ina za ka je, ba sai yiwu ba. Don haka malam ya ce mana in dai har ba a cikin kogi ba ne, in a sarari kuke tafiya a kan kwalta ko kuma irin hanyoyi na sahara, to malam ya ce mana akwai tsari na sauƙi da shari'a ta baya. Sai ce mana fa'iza zalati shamsu alal musafir, idan rana ta gushe wa matafiyi, wa huwa fil manhali, matafiyin yana zango, wa ma'ana masauki, ya yi samu guri ya faka ya tsaya yana hutawa, ko ya tsaya za su yi sallah.
To, a nan gurin almanhali ana nufin inda matafiya suke ɗan yada zango su ci abinci, su sha ruwa, su huta, sai su wuce, ko su yi sallah sai su wuce. To a nan me yasa malam ya ce mana fa'iza zalati shamsu? Abin da yasa ya ce fa'iza zalati shamsu, lokaci ne lokacin azahar ya kawo kai, lokacin azahar ne ya shigo. To tunda lokacin azahar ne ya shigo, idan an yada zango an tsaya an sha ruwa an ci abinci, to kada a ce kawai za a ɗebi ƙafa a ce za a tafi. Kun san a cikin masu sallah akwai 'yan sai ta nuna, ko ba haka ba ne? Za a ce mu yanzu mun faka ne ƙarfe 1 rana, to mu ba ma sallah sai ƙarfe 2 rana ko ƙarfe 1:40 ko 1:30 ko 1:50. To wannan tsarin idan aka ce za a ɗauki wannan tsarin, to zai zama fa tsari ne na kuskure. Misali, kun faka tun ƙarfe 12:30, sai da kuka zauna kuka ci abinci, kuka sha ruwa, kuka yi duk abin da za ku yi, kuma wai a daidai lokacin ƙarfe 1 ta yi, sai kuma ku ce za ku ɗau ƙafa ku kama tafiya ko ku tada mota ku fara tafiya. Kun fara tafiya ƙarfe 2 rana ta yi, kuma wai kun tsaya za ku yi sallah. Abin an nuna basira a ciki? Babu basira, babu tsari. Abin da ake so, kar ku ce wai ku 'yan sallar sha ƙarfe 2 ne ko 2:30 ko 2:10 ko a kawai in dai har rana ta gushe daga tsakiyar sama, ma'ana lokacin azahar yayi ƙarfe 12:40 ko da 50 ko ƙarfe 1 rana ko ƙarfe 1 da wani abu, to in dai wannan lokacin yayi, in kun zauna kun ci abinci kun yi abin da za ku yi, to ku yi sallar ku a wannan lokacin. Kun ga in kun yi sallah a wannan lokacin za ku daɗe kuna tafiya, ba ku sake samun lokaci an tsaya ba. Kamar yadda na faɗa mana, akwai direbobin da za ka ji yaran motarsu su suna ga direbobinsu malamai ne, sai ka gama yana tafiya in lokacin azahar ya yi sai a faka mota a yi sallah, in lokacin la'asar ya yi a faka mota a yi sallah. To kun ga irin wannan da Allah masu shanu za su ɗora masa ko masu awaki za su ɗora masa? In ko suka ɗora masa, insha Allahu kafin a isa sai ya yi faɗa da 'yan ju'aya, da sai ya yi faɗa da su, ba za su jura ba. To wannan tsari shari'a ta kawo hanya da za a yi sauri cikin ƙanƙanin lokaci a isa inda ake buƙata. Don haka malam ya ce mana wa huwa fil manhali, yana zango inda suka tsaya suka sha ruwa ko suka ci abinci. Aw wa huwa rakibun, malam ya ce ko dai suna kan abin hawa suna cikin tafiya, wana wannan zula sai yayi niyyar shi direban zai tsaya ya sauka a wannan lokacin. Ba'adal gurubi, malam ya ce mana nan kuma bayan rana ta faɗi, kun ga lokacin mangariba ya zo. A wancan gurin in mun lura ya mana amfani da cewa bayan rana ta gushi daga tsakiyar sama, wato yana maganar lokacin azahar. Mun gane da ya iya cewa bayan rana ta gushe daga tsakiyar sama, ma'ana lokacin azahar yayi. To kawai da ya ɗan jefo wannan maganar sai ya wuce, saboda yana so zai haɗa mana bayanan gaba ɗaya sai ya ba mu hukuncin da za a. Can ya ba mu batun sallar azahar, nan kuma ya ce mana wani zula ya yi niyyar sauka ba adal gurubi bayan rana ta faɗi. Sai ce to da wancan na ɗazu wanda ya sauka a lokacin sallar azahar a masauki, da wannan na yanzu da ya sauka a lokacin sallar mangariba a masauki, dukkansu malam ya ce mana to jama'a bainas salatai ne, su haɗa tsakanin salloli guda biyu ɗin, jam'an suriyan ko jam'an suwariyan, jami'i mai kamannin lokaci biyu. Ma'ana wancan Ya sauka, suka sha ruwa, suka ci abinci, ƙarfe 1:30 ko ƙarfe 2 suka yi sallah, to su ɗan jinkirta kaɗan bayan sun yi wannan sallar azahar ɗin. Idan suka ɗan jinkirta kaɗan, idan aka ɗan samu mintuna masu ɗan kamar minti 15 ko 20, malamai suka ce tsarin da za a yi shi ne kar su sauka a lokacin ƙarfe 1 rana, su bari sai kamar ƙarfe 2 ta yi sai su tsaya. Idan suka tsaya, in suka yi sallar azahar suka ɗan ci abinci, kun ga ai tsakanin su ci abinci da ɗan wani addu'o'in da za su yi, lokaci ya ɗan ja, za a samu kaman 2:30 zuwa wajen ƙarfe 3. To a wannan lokacin sai su tashi su kabbarta sallar la'asar. In suka tashi suka kabbarta sallar la'asar, idan suka yi ta, kun ga ba su sauka a farkon lokacin azahar ba, sun yi amfani da wannan farkon lokacin azahar ɗin sun cinye tafiyar, sun rage mata ƙarfi. Sannan lokacin la'asar bai yi ba, sun sallaci la'asar, amma dai lokacin la'asar ɗin ya ɗan zo kusa, sun jawo shi ne, sai su yi amfani da wannan lokacin azahar ɗin sun haɗa sun yi la'asar wajen ƙarfe 3 kenan, sai su kama hanya su yi ta tafiya. To kun ga ba su ba sake tsayawa sai sun kai lokacin sallar mangariba sai su sake tsayawa. Kun ga inda motar mai gudu ce, insha Allah in tafiyar mai nisa ce ma sun ci tafiya mai yawa, in kuma tafiyar ba mai nisa ba ce ma sosai, za ka iya samu sun ƙare tafiyar ma mangariba sun shiga garin da za su shiga. Sai malam ya ce mana a jam'an suwariyan, jam'i mai kamannin lokacin azahar da kuma kamannin lokacin la'asar, sannan jam'i mai kamannin lokacin magariba da kuma kamannin lokacin isha. Sai ce mana ga yadda tsarin zai zama. Yuqi zuhura, zai afkar da sallar azahar, ma'ana zai yi sallar azahar fi akiri waqtiha, a ƙarshen lokacinta. Wal asra, la'asar kuma fi awwali waqtiha, zai yi ta a farkon lokacinta. In kun lura kun ji ai haka na faɗa su, zai bar la'azahar ta ɗan tafi sosai, la'asar kuma fa sai a yi ta a farkon lokacinta, wanda za a yi ta a dai irin farkon shigan lokacinta kawai sai a yi ta. Don haka kun ga in aka yi ta a kamar ita la'asar ƙarfe 3 ai ta yi, ita kuma azahar a yi ta a ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 2 da wani abu, shikenan an riga an haɗa su, sai a kama hanya ita tafiya. Fi akiri waqtiha, a ƙarshen lokacinta, wal asra fi awwali waqtiha, la'asar kuma a farkon lokacinta. Malam ya ce mana waƙa za'iza na wan nuzula, haka nan idan yayi niyyar sauka ba'da al-isfirari, bayan rana ta yi kala, ta yi wannan jajajajen, ma'ana yana son zai sauka a lokacin jikin rana tana ƙoƙarin faɗuwa wajen magariba. Wa qabla al-ghurubi, ya ce mana kuma kafin rana ta faɗi. Sai malam ya ce mana wa yajma'u bainal maghribi wal isha'i, zai hada tsakanin sallar magariba da sallar isha. Ma'ana yanzu mu lura, ya ba mu hukuncin gaba ɗaya a gurin na sallar azahar ɗin can da la'asar. A nan na ɓangaren magariba bai kawo kowane bayani ba. In ka fahimci bayanin wajen azahar da la'asar, to kai hukunci da shi a wajen sallar mangariba da isha. Ita ma magariba ka yi ta a ƙarshe-ƙarshen lokacinta, ita kuma isha sai ka jawo ta. To yanzu misali, ai za ku ga ita sallar magariba, za ku ga kai tsaye dama tarin lokacinta ba shi da tsawo.
Gajere ne. Shine zaka ji mai Akhdari yana cewa huwa mudayyiqun jiddan, cewa shi lokacinta yana da kunci ƙwarai, yana da kunci ƙwarai. Yace gairu mumtaddin, lokacinta ba miƙaƙƙe ba ne, bai da balance. Shi yasa za ku ji a Hausa ma a iyaye magabata suna karin magana, zaka ji ana in an ga mutum za a ce wane ai wane gajarta ne da shi kamar mangariba. Wato gajarta kamar magariba, wato bai da tsawo ke. To ita ma magariba lokacin ta bai da tsawo, takaitaccen lokaci ne. To tunda lokacin ta takaitacce ne, ba za a samu dogon lokaci ba. To ita kanta sallar magaribar, kun ga idan ya yi ta, ita kuma ba zai jinkirta ta mai yawa. Dalili kuwa, mun ce lokacin ta bai da tsawo. Ɗaya da muka ce lokacin ta bai da tsawo, rashin tsawon lokacin mangariba har ya saka malamai suna ba da kimantuwar tsakanin mukutarinta fitarsa da shigowar mukutarin isha, cewa idan kana sallah ka tashi kai sallar magariba, da kai sallar magariba ka idar, suka ce to mangaribar fa ba irin sai duhu ya shiga nan ba. Kusa ko wanda su gani suke yi idan aka yi sallar mangariba da haske kamar ba lokacin ta ba ne, ko kamar masu yi sun yi kuskure. Ita kuma lokacin mangariba dama yana shiga, ana yin ta daga rana ta faɗi. Ko da garin da ɗan sauran haske, in dai kun tabbatar rana ta faɗi, ku yi sallar ku, ba ku da matsala. Waɗanda kaga suna cewa mangariba sai an bari gari ya ɗan yi duhu, gaskiya rashin karatu ne. Idan ka je littafin Risala ta Abdullahi bin Abi Zaid al-Kirawani, yana faɗa cewar wala yunzaru ila al-bayad, ya ce ba a saurarawa zuwa ga wannan hasken a ce wai sai haske ya bata. Sannan za ku lura wani lokaci in an yi mangariba, afwan, in aka kira mangariba wata rana, in an kira mangariba gari ya yi duhu da farko, wani lokaci sai kaga kamar rana ce ta sake fitowa, sai ga garin ya sake yin fayau, ya yi haske. To duk masallatan da ba su da liman mai dogon karatu, a nan ake kure su, a nan ne kafan limamin take zamewa. Sai kaga yana ta kwana-kwana, yana neman guri, yana zama, yana ɗauko wayarsa, yana dubawa, ba za dai a shiga sallar ba sai duhun ya dawo. Saboda kar ya shiga sallah iyaka kamar ranar ce ta dawo. Mun fahimta? Rana kun ta tafi, ta da in ta tafi, ta tafi kenan, ba za ta dawo ba. To wannan shi ne. To don haka a nan abin da ake nuna mana, lokacin ta bai da tsawo. Don haka idan aka yi magariba, malamai suka ce in aka samu mutum mai nutsuwa bayan masallatai sun yi, in aka samu mutum mai nutsuwa a sallah ya tashi ya yi nafila raka'a huɗu masu kyau ko raka'a shida masu kyau, suka ce to mukutarin lokacin magariba ya fita, lokacin kuma mukutarin isha ya shigo. Don haka jinkirin da za a yi na tsakanin azahar da la'asar, ko rabinsa ba za a samu tsakanin magariba da isha ba. Abin da nake so a fahimta shine, ko kuna kan hanyar bulaguro, in kun jinkirta wasu mintuna masu ɗan yawa a tsakanin azahar da la'asar, in kuna so ku haɗa, to mangariba fa ba za a yi haka ba. Duk da mangariba, azahar da la'asar ɗin ma mun ce kar a saukar da wuri, a bari sai kusan ƙarshe-ƙarshen lokacin azahar ɗin sai a sauka, irin ƙarfe 2 ta wuce. Idan aka yi alwala aka yi sallah, sai kuma a zo a in aka yi sallar azahar wajen ƙarfe 3 sai a shigar da la'asar, shi ke. To malam ya ce mana a Wa yajma'u bainal maghribi wal isha'i lil matar. Mutum zai hada tsakanin sallar magariba da sallar isha lil matari wahdahu, ya ce saboda ruwa kawai, ruwan sama. Idan gari ana ruwan sama, sai ya zama ana fahimtar garin da hadiri, ruwan saman ba zai tsaya ba in an fara, ko kuma an fara ana ga in an shiga gida ruwan saman ba zai bar mutane su dawo isha ba. To sai aka ce to kawai a lokacin a haɗa mangaribar da ishar. Kun ga wannan ba na matafiya ba ne, wannan na mazaunan gari ne. A haɗa tsakanin mangariba da ishar a yi sallar. Idan aka haɗa tsakanin mangariba da ishar aka yi sallar, in an haɗa tsakanin magariba da ishar aka yi sallar, shikenan sai kowa ya tafi gida ya je ya huta abinsa. Kun ga ya huta da fitowa sallar isha. To amma abin da nake so mu fahimta shi ne, akwai wani abu da mutane suke yi. Wani lokaci za ku ga wani ruwan yayyafa ne fa, ko kuma an yi ruwa mai ƙarfi an gama. Gari kuma yanzu irin garinmu nan akwai taɓi ne? Mu muna da taɓi ne? Ba mu da taɓi. In ma ka ga taɓi, to ban irin gefen gari nesa ba, amma a cikin gari dan an yi ruwa an ɗauke, jama'a suna fasa zirga-zirga ne? Ba sa fasa zirga-zirga. Kama abin mamaki, wani lokaci an yi ruwan an ɗauke, ya mutane suka zo za su yi mangariba, sai ka ga ana ta kwambensin ra'ayin liman, to a haɗa mana, a haɗa mana, ko ba haka ba ne? Ko kuma an ga bayan an ɗauke ruwan akwai sauran yayyafa, sai a ta jan hankalin liman a dai haɗa sallar nan mana a samu sauƙi. To tsarin shi ne, idan aka haɗa sallar sai kuma kaga kowa ya koma majalisa ya zauna ya ɗora hirarsa daga inda ya tsaya. Masu sana'ar dare kuma su je su buɗe su ci gaba. Kun ga hikimar haɗa sallar ta samu? Ba ta samu ba. Ana haɗa sallah ne domin ana gudun in kun tafi gida ba za ku iya fitowa. Ta ba mu kan mutane kawai so suke a haɗa don su samu sauƙi. Malam ya ce mana in an ga ruwa zai hana fitowa a dawo sallar isha, za a iya haɗa sallah. Aw ma az-zulmati wa tsini. Malam ya ce mana ko kuma garin da ya zama akwai duhu ga kuma laka, wato caɓi ke. Wannan ana maganar irin yankunan da suke noma irin na rake, albasa, wani abu makamantan wannan. Ai ina ga wa'innan abubuwan da na faɗa, rake da albasa, suna buƙatar laka ko? To irin wannan eriyoyin da za ku ga in an yi ruwa, takalmi normal irin nawa da naka ba za su yi tafiya a gurin ba. In kwa kace za ka yi, to Allah ya yarda hancin takalmin zai cire ko takalmin ya nutse a cikin laka. In keke ka ɗauko kana tafiya, sai ka kana takawa tayar keken tana juyawa a ciki. To kun ga gurin akwai caɓi, akwai laka. To irin wannan gurin ga duhu ga laka, sai aka ce to su ko an yi ruwan saman an ɗauki, to saboda gudun jama'a kar wajen an yi mangariba za a fito isha a dinga faɗuwa, to a haɗa sallar kawai ba sai an fito ba. Amma sai malam ya ce mana garin da ba su da caɓin, iya duhun suke da shi, sai ya ce mana la ma'azzulmati wahadaha, banda duhu shi kadai. In dai duhu ne, nemi tocinka, wancan ya nemi fitilarsa, ku haska ku fito sallah. Amma in dai babu caɓi ba za a haɗa. Sai malam ya ce mana wa fi jam'ihi li tsini wahdahu. Idan kuma garin da ake da caɓi ne kawai, su kuma ba su da duhu, amma akwai caɓi wadda zai kada mutane, to wannan Za a iya haɗa mangariba da isha ba sai an fito ba, ko kuma ba za a iya haɗawa ba? Sai malam ya ce mana ƙaulani, an samu fahimta guda biyu mashhura ne kuma dukka masu ƙarfi. Wasu malaman sun ce za a iya haɗawa saboda taɓi kawai, wasu sun ce ba za a iya haɗawa ba. Don haka kowanne ka ɗauka ya yi insha. Wasifatul jami'i lizalika, malam ya ce mana siffar yadda ake haɗa tsakanin salloli na magariba da isha a lokacin ruwa ɗin. An yi azzina lil magharibi alal manar, a haukan hasumiya wajen wata da tauraron nan, shine hasumiya, shi ake kira da almanar. A haukai a kira sallah. Abin da yasa su malaman wancan lokacin suke cewa a je a haukan wajen wata da tauraron nan a kira sallah, muryar za ta fi isa nesa inda ba a tsammani. Amma a yanzu fa akwai loudspeaker ko wannan akabir ɗin. Malam kawuwa yana masallacin nan shi kaɗai, sai ka ji kiran sallarsa daga dogon gurin da ba za ma a iya zuwa sallah nan ba, saboda an samu ci gaban kayan ɗaga muryar, ɗaga sauti. To yanzu ba sai an je an hau kan wannan manar ɗin ba. Malam ya ce mana awwala waqtiha, a farkon lokacin sallar magariba ɗin sai a je a yi wannan kiran sallar. Wa yu'akkira salataha qalilan, sai a jinkirta sallar mangaribar bayan an kira sallar, ba sallar za a shiga ba, saboda wanda kuka kwalla suka ji ai za ku saurare su su fito. Kar kawai kun kira kawai su zo su samu ma kun idar, kun ga ba ku kyauta ba. Abinda ake so in kun kira su to ku dan saurara musu mintuna kaɗan, tunda wasu in suna gida suka ga an yi ruwa sai su ga kamar ma masallaci ba za a yi sallah ba. A to idan misali irin wana kai baka damuwa da jami'i, wana ma irinsa baya damuwa da jami'i, in kuna ga kamar tunaninku irin na kowa ne, ai sai kuwa kamar masallacin ma ba za a fito ba. A ba akwai wani mawaƙin Larabawa yana cewa wai iza sa a fi'ilul mar'i sa'ad sununuhu wa saddaqa ma ya taduhu min tawakkumi. Yace wai idan har mutum ya zama aikinsa mummuna ne, ya ce to zatansa da zuciyarsa ma yana zama mummuna. Yace sai ya dinga yin irin wannan zaton nasa akan kowa. Ku lura, mafi yawan mutanen banza ganin kowa suke kamar mutumin banza.
Na'am.
Mutumin da ya zama magulmaci gani yake in ya zo ya zauna ya fi so ya zama shine na ƙarshen tashi a majalisar, domin gani yake in ya tashi shi ma za a yi gulmarsa. Ya gani yake ta kuwa ma irinsa ne.